Ko da ya bayyana fasadu ra'ayihi, an gane ko? Bannar ra'ayin malamin ka ko shehun ka, kaga yayi wani abu na banna, kar ka saba masa, kar ka ce banna ne. Kai a wurin ka zama banna, amma a wurin Allah ba banna ba ne. An fahimta ko? Fa kun, ka zama da dawaman, ka dawama zatti sama abocin yalwa, ma abocin fahimta, ma abocin yadda. An fahimta ko? Fa kada li shaykhi, kuskuren malamin ka, kuskuren shehun ka, aka wa shi ya fi dacewa, shi ne mafi tsayuwa, wa aliyahu, shi ne mafi dacewa, inda man aqal, a wurin wanda ya zama mai hankali. An fahimta? Dan kaga shehun ka ya kuskure, ga da hankali ba za ka ɗauki kuskure. An fahimta ko? La taltafit li ghairihi fil alami, kada ka wai ga kallon kowane malami a duniya in ga shehun ka. Kuma waye shehun naka? Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa, a can ƙarshen nuna za mu ji: falasta taklusu min al-afati illa bi shaykin arifin du'ati. Ba za ka taɓa kuɓuta daga ainihin aibu ba, wallahi sai ka samu shehun da kake zuwa wajen shi. Irin wannan karatu, a zo a zauna a dan sha daga cikin kogin manzon Allah, a sha daga cikin Alqur'ani, ana gaya mutu, a nan ne zaka kuɓuta daga cikin aibu. An fahimta ko? Wa aliyaku, shi ne mafi dacewa, min al-muridi, a wurin muridi, inda man akal, amma a wurin mai hankali. La tartafi li gairi, kada ka juya ka kalla wani shehun ka, bil alami, a duniya gabaki ɗaya, ko kuma kama kana duna alami, in kana wurin sa kai kan ma ba kowa, ba kowa a alam sai shi. An fahimta? Ya zama kana biyayya da abin da yake kai kai shi daman shi.
To, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, takaitaccen saƙo ne da na ci karo da wannan abin da mai ɓarota yake yi, sai bani mamaki matuƙa gaya, amma ni mamakin da nake ba kamar yadda ‘yan uwa suke kallon abin ba. ‘Yan uwa suna kallon ya tara yara yana ɓatar da su. To dama haka ake zato, ai ba kai zaton dama ɗan ɗariƙa zai tara yara ya nuna musu abin da yake daidai ba. To inda nake mamaki shine mu a matsayinmu na Ahlus sunna, mu ya kamata mu fi dagewa gurin karantar da yara aƙida ingantacciya sama da ‘yan bid'a. Sama da matsaloli, tun daga matsaloli muna gani suna fantsama, suna shigowa cikin al'umma. To kamata yayi yaranmu ƙanana mu mai da hankali, mu jajirce gurin koya musu aƙida ba tare da damuwar zagin mu da za a yi ba. Yanzu kuna kallo shi tara su yayi yana koya musu aƙidar su. Aƙidar su yake tallata musu, mu kuma namu fa. Idan ka ga yadda ake koyar da aƙidar tamu, sai ka ga bayani ake kawai ana koya wa yara suna rerawa, me abin ya ƙunsa ba ma yi, menene karatun ya ƙunsa ba ma yi, sai dai a rera musu man rabbuka, wane ne Ubangijinka, rabbi Allahu allazi khalaqani, ire-iren waɗannan. Sannan idan an yi karatun, a ɗauko karatun a haɗa musu da abin da ke faruwa a wannan zamanin, zaka ga ba a yi. Ƙoƙari ake a yi mujamala, a yi shiru, a kau da kai, sai dai a tara yara a yi yanda za a yi, a yi karatu, a yi ƙur'ani, a yi fiƙihu, a yi waye, amma aƙida sai ka ga akwai rauni a wannan ɓangaren. To shi yasa ba shi ya kamata ya yi wannan abun ba, mu ne ya kamata mu dage, mu mai da hankali gurin karantar da aƙida. Mu mai da hankali gurin tasa yara mu koya musu aƙida. Ba iya lakca ba kawai, mu shirya lakca mu karantar da aƙida, a'a. Amma yara mu turke su, mu koya musu littattafai na aƙida, mu koya musu abin da yake shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wannan shine a kanmu. Yanzu kaga shi bai ɓata wa kanshi lokaci ba gurin ya bari sai nan gaba, a'a, ya tara yara ƙanana yana karantar da su. Amma makarantunmu na Islamiyu muna haka? Muna koya wa yara aƙida kuma mu fito ɓaro-ɓaro idan maulidi ne mu ce maulidi bid'a ne, yaran su ji. Takutaha da ake mu gaya wa yaran bid'a ne, muna haka? Makarantunmu nawa ne suke iya fitowa su faɗi aƙidarsu, ma'ana su karantar da yara zallan madarar aƙida, nawa ne suke iya yi? Nawa ne suke iya yi? Ya kamata mu ji tsoron Allah, waɗannan abubuwan ya kamata mu fahimta. Shi yasa Luqmanul Hakim abu na farko da ya fara yi, me yayi? Daga cikin abin da ya gaya wa ɗansa ya ce, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya karantar da shi kada ya shirka. Kada ya shirka, amma abin mamaki sai ga makarantunmu na Islamiyyu Ɓangaren janibi na aƙida muna da rauni matuƙa gaya, wannan mu gaya wa kanmu gaskiya. Muna da rauni sosai gurin karantar da aƙida. Wani yana jin tsoron kada ya zo karantar da aƙidan yaran su gudu, tunda akwai yaran 'yan ɗariƙa, su gudu mana sai me? Su tafi mana, dole ne sai ka karantar da su? Ai ba dole ba ne ba. Wani kuma yana jin tsoron karye baƙin jini, wani yana jin tsoron karye kaza. Ka fi so kai samu daraja, yara kuma su halaka? Amma sai kaga ɓangaren aƙida muna da sakaci a wannan gurin. Abdurrahman al-Akhdari a cikin littafinsa abu na farko da ya fara kawo ce awwalu ma yajibu 'alal mukallaf, sai ya ce tashihu imani. Maganar aƙida kenan. Ya inganta imanin shi shine abin da ake fata, ake so na farko. A cikin risala Abu Zaid al-Qayrawani me ya ce? Yace babu ma tantiqu bihi al-alsina wa ta'taqiduhu al-af'ida min wajibi umuri diyanat. Sai ce min dhalika al-imanu bil qalbi wan nutqu bil lisan anna Allah ilahun wahid. Ya zaro maka aqida. Kaga littafi ne na fiqhu, amma a farko sai da ya fara kawo aqida. To dan mai ɓaro ta ya zo yanzu yana koyar da yara aqida, ai kamata yayi mu yayi mana me ya ƙara mana ƙaimi, mu kuma mu koma makarantun mu ga me muke koyarwa. Mu koma makarantu mu ga me muke koyarwa. Malaman islamiyu, yaran da kuke tarawa, tsakaninku da Allah, kuna ba janibin aƙida ƙwari? Kuna ba janibin aƙida ƙarfi? Ko a'a kawai ku Ƙur'ani kuka fi ba ƙarfi, hadisai kuka fi ba ƙarfi, fiqh kuka fi ba ƙarfi? Zaka koyar da shi Ƙur'anin, ka koyar da shi hadisan, ka koyar da shi fiqh, in bai sha madarar aƙida ba, in ya fito daga makarantar ka ya koma wani guri, wallahi za su iya rusa mai aƙidarsa, za su iya lalata mai aƙida. Amma a koyar da yara aƙida kuma a riƙa koyar da su ana haɗa karatun da abin da ke faruwa a wannan zamanin namu. In aya aka karanta, a alaƙanta ta da aƙidar Boko Haram, a alaƙanta ta da aƙidar Tijjaniya, a alaƙanta ta da aƙidar Ƙadiriyya, a alaƙanta ta da aƙidar abin da ya shafi waɗannan ‘'yan ƙalaƙato da makamantansu. Kar a karanta kawai a ce za a karanta wa yara, amma abin da ke faruwa waƙi'iyyan ba su sani ba. Sai kaga sun tashi ba su da fahimta, ba su da tunani, ba su da wayewa a zamaninsu. To galibin makarantunmu haka muke yi, haka muke yi. Yanzu shi hatta fassaran da yake a Ruhul Adab ɗin na Ibrahim Inyas kurakurai yake yi, akwai kurakurai hatta a fassarar, amma wannan bai dame shi ba, shi burin shi ya cusa wa yaran aƙida. Mu me yasa ba ma yi? Ni na san guraren da dan malami ma ya buɗe wuta yana karantar da ɗalibai aƙida, har haushin shi ake ji. Kai akwai malamin da sakamakon karantar da aƙida da yake ya buɗe ma wuta wa aƙida, koran shi aka yi a makarantar. Koran shi aka yi a makarantar. To kamata yayi mu ya kamata yanzu mu dage. Ko ka wasu suna gaba da kai, ka cika tsanani, ko ka ga wasu suna jin haushinka, ko ka haka ire-iren waɗannan. Saboda me? Saboda aƙidar zaka ga wasu a baki suke faɗanta, hatta gidajensu da zaka tafi zaka ga ba aƙidar manhajin na Ahlus Sunna baya gabansu. To wannan mujamalar da muke ita za ta ci mu. Ita za ta ci mu in ba mu wasa ba. Yanzu shi mai ɓaro ta yaƙi bai yadda ba. Ya tara yara yana koya musu aƙida, to me na damuwa? Me zai dame ku? Ku kun yi? Me zai dame ku? Ya tara duk duniya yana koya musu aƙida, in dai mu mun turke namu muna karantar da su, me zai dame mu sai me? Dama me kake tunanin zai yi? Abin da kake tunanin zai yi kenan. Yayi mi sai me? To amma namu ɗin muna sakaci gurin karantar da su aƙida, wannan ita ce maganar gaskiya. Akwai masu yi, akwai masu yi, amma za ka ga in suna yi ɗin kuma akwai masu taɗiye musu ƙafa. Akwai masu yi, amma za ka ga gurin yi ɗin kuma ana samun ƙusuri. To ya kamata mu ƙara jajircewa ire-iren waɗannan abubuwan. Yanzu shi gashi, koya musu aƙida yake yi, ba ruwan shi, ba abin da ya shafe shi. Kuma shehunnansa ba za su fito su tsawatar mai su ce dan me ba. Kuma bai ji tsoron ƙila dan ko akwai wasu ‘'ya'yan maƙota su ji zafi dan me za a riƙa karantar da littafin Inyas ba.
Ko a jikin shi ya tara su yana karantar da su. Kai me yasa littafin aƙidar kake gudunsa? Sai kaga masallaci fa tun daga ranar Juma'a har zuwa wata Juma'ar ba littafin aƙida ko ɗaya da ake karantarwa. Ko masallaci na Ahlus Sunna ba littafin aƙida ko ƙwara ɗaya da ake karantarwa. Sai in lissafa ma masallatai sama da 10, na rantse da Allah, ba littafin aƙida ko ɗaya da ake karantarwa. So wannan shine zamu ce muna kishi? Ai ba kishi bane haka, karantar da al'umma. Amma mun yi shiru, shi ya zauna yana karantar da al'umma. Ni tunda na gani ni bai dame ni ba wallahi, tunda na ga abin da yake ko a jikina. Saboda me? Ka tirke waɗanda suke ƙarƙashin ka karantar da su. In ka karantar da su, ko da sun je sun yi ɓarnar, ka riga ka karantar da naka, ba zai musu tasiri ba. Amma idan baka karantar da su ba, in irin wannan ɓarnar ta zo, su za ta ci, su za ta ɗiba, su za ta kwasa. An zauna sai dai kawai man rabbuka, wane ne ubangijinka? Rabbi Allahu allazi khalaqani, ubangijina shine. Bayani, ayi wa yara bayani filla filla, a ɗauko ɗariƙar Tijjaniya a yi mata mugun bugu, a ɗauko Ƙadiriya a fyaɗa ta da ƙasa, a ɗauko shi za ka ga a bayyana wa yara ɓatan da ke cikin wannan aƙidar. In an yi karatun na tauhidi, a bayyana musu cewa irin wannan masu cewa komai Allah, an ce man rabbuka, ka ce rabbi Allahu allazi khalaqani, sai ka ce to akwai kuma waɗanda su a gurinsu Allah ma ba ƙwara ɗaya bane, suna cewa Allah kaza ne. Yara su tashi da wannan. In suka haɗu da irin su Mai Ɓaro ta, mahaukaci za su kalle shi. Wallahi ni na rantse akwai yaran da yanzu da za a kunna musu wannan abin da Mai Ɓaro ta yayi, saboda sun sha aƙida, dariya za su yi mai. Kai, ba ma su yi mai dariya ba, sun san shi, saboda a karatu an gaya musu waye shi, an faɗakar da su, sun san maɓarnata waɗanda suke social media da waɗanda ma ba sa yi, sun riga sun san su. To amma me yasa za a tsaya? Me na damuwa? Mai ɓarotan banza, mai ɓarotan wofi, me zai yi? Me zai iya yi? Fassaran ma da yake akwai kurakurai a ciki. To amma mu ɗin ne mu dawo salon da muke bi gurin karantar da yara ƙanana, yara ƙannenmu, ya kamata mu canza, mu bayyana musu ingantacciyar aƙida, ba mujamala, ba kamar yadda muke ba. Muna da tawaya a wannan ɓangaren. To mu dawo mu gyara, dan irin su Mai Ɓarota sun zo sun yi ɓarna ko a jikinmu, dama 'ya'yanmu, ƙannenmu, ɗalibanmu mun riga mun karantar da su, sun san su, sun san waye su, sun san ɓarnarsu, ba zai dame mu ba. Amma ba ma yi. Wallahi idan ka zo kana yi, wasu daga cikin waɗanda suke tattare da cewa Ahlus Sunna ne su za su yaƙe ka. Masallatan Ahlus Sunna a ce ba a karantar da aƙida? To irin waɗannan ɓarnan, muƙaddara yanzu Mai Ɓarota ya zo ya yi, akwai masu mai raddi. Idan ba masu mai raddi ɗin, yaran su kuma waye zai yi raddi? Ba a karantar da su ba. A social media ilimi za ka ɗauka iya social media? A'a, karatu makarantunmu da islamiyyunmu da masallatanmu, nan ne za mu karantar da yara madarar ilimi. Amma ka ga masallaci darussa, idan ana darussa kusan darasi 5 ka lissafa, sai ka ga babu na aƙida. Babu na aƙida. Har wasu ma fa su kafa maka hujja da cewa shi wancan masallacin kaga ana zaman lafiya, shi ba ruwan shi. Kuma masallaci Ahlus Sunna, kai kuma da kake karantar da aƙida ce kai ne fitinanne. Shi ya yadda a ce mai bai da tashin hankali, kai a zage ka. Wannan fa shine fa abin da ake ciki, mu gaya wa kanmu gaskiya. Shi ɗan a zauna lafiya ne, shi ɗan sai kaga mutum yana karantar da littafin aƙida fa, littafin aƙida. Wallahi akwai wanda yake karantar da littafin aƙida, amma ɗan ɗariƙa ne ke sanarwa akwai karatu. Wallahi wani ɗan ɗariƙa, na rantse da Allah, na ga yayi posting wai yau fa akwai karatu kaza. Ɗan ɗariƙa riƙaƙƙe, ni muna bugawa da shi, ɗan ɗariƙa ne, amma yake sanarwan wani malami daga cikin malaman Ahlus Sunna zai karatu aƙida, saboda salaf ne. Haka zai zo ya zauna, iya fassara kawai zai, in ya tashi zai magana akan Mu'tazila, zai magana akan Khawarij, zai magana akan kaza. Amma ɗariƙar Tijjaniya, ɓarnar da take, wasu malamai suka ce babu ma waɗanda suka yi kafirci kamar su, ba zai taɓa wannan ba. Ƙadiriyya.
ba zai taɓa su ba, Shi'a ba zai taɓa su ba, duk waɗannan maɓarnatan 'yan ƙalaƙato ba zai taɓa su ba. To ba dole su riƙa yaɗa karatun ba, ba dole su riƙa yaɗa sanarwar komawa karatu ba. Saboda haka wallahi ƴan uwana, ku daina wani damuwa dan mai ɓaro ta ya zo yayi wannan ɓarnar. Ko a jikina, ku dai abin da ke kanku koma ku karantar da yara. Haƙƙin da ke kanku kenan a karantar da ɗalibai madarar zallar aƙida. Haƙƙin da ke kanmu kenan. In muka karantar da yara aƙida, mu ɓata rai a makarantunmu, mu sanar musu mu ba 'yan bida'a ba ne, mu ba ma bida'a, mu ahlus sunna ne, a karantar da sunna ɗin, ko da za a kwashe maka ɗalibai duka, wallahi ka yi nasara. Da a bar maka su ka riƙa ɗora su akan ɓarna, ko ka bar su ‘yan ƙalaƙato su zo su ja su, ‘yan ɗariƙa su ja su, ‘yan kaza su ja su, saboda baka karantar da su ba. Ka'idar ɓarna, kai koma me idan ya zo ya samu zuciya ba komai a cikinta, sai ya samu gurin zama. Atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Idan ya zama na zuciyar ba a ɗora mata abu mai alkhairi ba, in sharri ya zo zai zauna a ciki. Zai zauna a ciki. Nawa ne yaran da sun sauke wannan littafin Man Rabbuka ɗin, sun sauke shi, amma kuma in ka ce yi min bayani a kalma ɗaya ba zai iya ba. Saboda ba a koya mai ba, da waƙa aka koya mai. Su kuma gashi za su tara su, a gurin maulidi za su cusa musu guba, a gurin taron takuta za su fesa musu guba, a gurin kaza za su fesa musu guba, mu kuma sai mu shiru. Mu kuma sai mu shiru. To mai ɓaro ta ka je kai ta yi, wata rana ma ka fito ka ce ka karantar da yara komai Allah, ko a jikinmu, ina da tabbaci, ina da tabbaci da yardar Allah ɗaliban Ahlus Sunna waɗanda suke karantar da su aƙida, kayi kaɗan ka ja su wallahi. Wallahi kayi kaɗan. Amma in ka ja su, to ƴan waɗanda suke sassauci ne suke kau da kai akan wannan, suka ƙi karantar da yaran, ba su san komai ba, suka cusa musu wani abu wanda ba shi ya kamata su fara da shi ba, su za ka ja. Amma mu mun san insha Allahu ta'ala ɗalibanmu sun fi ƙarfinka. Kuma kai duk abin da za ka yi da yardar Allah wurin karantar, ka je kai ta karantar da aƙidar, kai ta ka tara waɗanda ma suka fi wannan. So wannan takaitaccen sanarwa ce, ni dama ba shi zan yi wa raddi ba. Faɗakarwa ce na yi wa kanmu mu gyara salon karantarwarmu. Wallahi mu gyara. Ɗalibanmu mu turke su mu koya musu aƙida. ‘Ya'yanmu mu turke su mu koya musu aƙida. A masallatanmu ko me kake karantawa za ka iya saka da aƙida. Ina ruwanka? Kana cikin karatun nahawu sai ka wurgo aƙida. Kana cikin karatun fiqh sai ka wurgo aƙida. Kana cikin karatun kaza sai ka wurgo aƙida. Ka tattauna a kanta. Amma ba daidai ba ne a yi shiru. Kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. Mu ji tsoron Allah, mu karantar da yara abin da zai amfane su, wanda ya fi komai muhimmanci shine aƙida. Tauhidi, su san tauhidi, su san aƙida, su san aƙida. In mun gyara zai mana amfani, in ba mu gyara ba, to fa za a yi kuka. Yawa mu kuka da kanmu. Don idan mutum bai san ɓarna ba zai iya faɗa mata bai san ta ba. Mu gyara salon, ana karantarwa ba ba a yi ba, amma mu gyara salon. In ka karantar, alaƙanta wannan karantarwar naka da abin da ke faruwa a yanzu. Ka karantar da aƙidar Mu'tazila, to a cikin waɗannan tawagun da muke fafatawa da su masu aƙidu na kafirci, ba waɗanda suke da aƙida irin tasu, sai ka haɗa, sai ka ce kamar su wane, aƙidar su ta yi kaza da su wane, kuma kafirci ne kamar yadda malamai wane da wane da wane da wane malamai suka nassanta cewa kafirci ne. Kaga yanzu sun san wannan aƙidar akwai wani abu na kafirci a cikinta, za su fara nisantar ta. In kuma ba su nisance ta ba, ka sa musu shubuha. Amma sai ga an yi shiru, ko dai munafunci, ko son duniya, ko son zuciya, ko kuma mujamala, ba a so a yi faɗa da mutane. Ka shiga harkar da'awa, in ba ka so ka yi rigima, ka bar harkar da'awa ɗan uwana. Ka bar harkar da'awa, ka tafi kawai ka je ka buɗe shago, ka zauna ko dankali ka riƙa kasawa kana siyarwa. Amma in dai wai ba ka so ka yi baƙin jini ne, to wallahi ka bar harkar da'awa. Ka bar ta kawai, ka bar waɗanda za su yi su je su yi.
To wannan saƙo ne a taƙaice, ‘yan uwana, don girman Allah, wannan ɓarnar da mai ɓaro ta yake ya ma daina damun ku, ko a jikina ya daina damun ku don Allah. Ku dai ku tsayu gurin karantar da al'umma, ku tsayu gurin karantar da yara, ku tsayu gurin karantar da ɗalibai. To wallahi kun ci nasara. Idan ɓarnar ta zo za ku huta. Akwai saƙo insha Allahu ta'ala na biyu wanda zai zo daga baya. Za ku sha mamaki. Ɗan ɗariƙa ne. Wannan halwar da suke ma ta abin nan ita ce ta yi sanadiyyar mutuwar shi, yana ciki ma ya mutu. Yana ciki ya mutu. To yanzu wannan ɓarnar da ya yaɗa, insha Allah zan zo in muku bayani akan waɗanda suke ƙoƙarin yaƙar ɓarnar, kuma ji yanda suke samun matsaloli gurin cin dunduniyarsu da ake yi. Shi yasa mu gyara kawai, mu gyara, mu karantar da mutane aƙida. Kai idan ba za ka yi ba, dan Allah ja bakinka kai shiru. Akwai wani aboki na, Allah ya saka mishi da alkhairi, kila ya gani. Lokacin da mas'ala muka ga abin ya fara yawa, ‘yan bida'a suna abin da suka ga dama, na zo na fara raddi a kansu. An ta samun shi ana ce mai kai mai magana, saboda abokina ne, kai mai magana ya daina, kai mai magana ya daina, shi kuma ya kasa zuwa ya mun magana. Ya ce wallahi da ni da shi yake gaya, ya ce a lokacin yana jin haushi na, ce ya ji haushi, ni da shi yake gaya mun, kuma fa Ahlus sunna ne. Ya ce yana jin haushi na saboda raddin da nake. Ya ce amma daga baya da ya ga ɓarnar ta yawa, ya ce kuma ya ga shi baya yi, ya ce to bai kamata ni kuma da nake a ce in daina ba, ya ce gara a ci gaba da yi. Amma wallahi farko haushi na yake ji. To ire-iren su kana tunanin shi kaɗai ne? Ahlus sunna fa, kana tunanin shi kaɗai ne? Su maɓarnata suna ɓarna, kai da zaka zo wai kai gyara, kai za a tasa a gaba. Kana tunanin shi kaɗai ne yake da wannan ra'ayi? Mai masu jin haushin wanda zai zo yana rudud ga 'yan bida'a suna da yawa. So mu ji tsoron Allah, mai ɓaro ta je ta karantar da duk abin da zai karantar, mu dai mu tsaya da karantar da al'umma tauhidi, aƙida. Yara ƙanana mu tara su mu ta karantar da su aƙida a bisa yanda za su fahimce ta ɗin, ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Mu fito ɓaro-ɓaro mu ce aƙidar komai Allah aƙida ce ta Ibrahim Inyas, aƙidar komai Allah aƙida ce ta Tijjani, aƙidar komai Allah aƙida ce ta 'yan ɗariƙa. Ka gaya wa yara, yara su taso da wannan. Maulidi bid'a ne, takutaha bid'a ce, abubuwa salatul fati ba addini ba ce, abin da yake cikinta ya saba wa addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa addinin Allah. Yara su tashi da wannan su saba. Za ka yi baƙin jini, za a zage ka, za a ci mutuncinka, za a wulaƙanta ka, kar ya dame ka wannan, kai dai kai domin Allah sai ka samu nasara. Amma za ga ana ɓoye-ɓoye, ana ɓata rai, har ka ga Ahlus sunna ne wai za a zo wani taro a ce ai salatul fati kuma yayi, a ce ai salatul fati kuma yayi. Wani ma mahaifiyar shi ce za ta mutu ko wani nashi ne zai mutu, amma sai ya bar ɗan bid'a yayi wa iyalin shi, ko wa mahaifin shi, ko wa mahaifiyar shi, ko wa ƴar shi, ko wa wani nashi sallah. Ɗan bid'a, ɗan bid'a kuma aje masallaci ya zauna yana me, yana afwan, aje makabarta ɗan bid'an shine kuma zai yi me, zai yi ainihin wato addu'o'i, karanta salatul fati ɗin shi, ya karanta kaza. So mu dage da karantar da al'umma. Mai ɓaro ta ya ci gaba, ni ya haɗa ma abubuwan da ake nashi, ga mai ɓaro ta yana kaza, ga mai ɓaro ta yana kaza. Duk da ma kun ƙyale, kawai ku ɗauki abin da ya yi ku yi mai raddi. Mu kuma yaranmu ƙanana mu dage da karantar da su, ɗalibanmu mu dage da karantar da su. Muna faɗa muna maimaitawa, mu dage da karantar da yara. Aƙidun nan suna da yawa waɗanda suke manya masu muni kuma a yanzu, kuma sun fantsamo cikin al'umma, sun fantsamo cikin al'umma. Ina magana da wani da ya dinga lissafo min ɓarnar da ake yi ma a inda muke tattaunawa da shi, abin sai ban mamaki, abin sai ban mamaki. Kuma wai an yi shiru. In ka zo kai kana yi kuma ka cika zafi, a zage ka, a ci mutuncinka, a wulaƙanta ka, a yi maka abubuwa mabambanta har da sharurruka. To kai dai kai don Allah. Amma maganan mai ɓaro ta, mahaukaci ma za ku tsaya kuna biye mai? Mahaukaci, mahaukaci za ku tsaya kuna biye mai?
Me wani mai ɓarota? Me akai mai ɓarota? Ana maganar ana babbaka giwa, wa ke jin wani ƙaurin ɓera? Wa ke jin ƙaurin ɓera ana babbaka giwa? Mu su Tijjanin muke caccakawa, kuma wani mai ɓarota. Amma tara yaran da ya yi, ya kamata mu mu ɗauki izina. Mu muna tara namu, muna koyar da su aƙida, muna musu me na aƙida na usul na Ahlus sunna suka haddace. Ya kamata mu gyara. Waɗanda suke yi, Allah ya saka musu da alkhairi, su ƙara dagewa. Waɗanda kuma ba sa yi, su yi ƙoƙari su kula, su jajirce. Akwai ɗan uwa da ya je zai karantar da aƙidar a wani masallaci. Su ‘'yan uwa waɗanda suke cewa Ahlus sunna ne, su suka dinga bai kamata ba, ai ba daidai ba ne, saboda ana zaman lafiya. Aƙida ba, aƙida zai karantar, su suke cewa bai kamata ba, ana zaman lafiya. Ahlus sunna. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.